Ya ta aikin nan ba ji ba gani. Akwai wani yaro da yake sawa abokin shi kuma ɗan uwan shi a Buhari, yana tsaye ana yin aikin, amma cikin ikon Allah bai yadda ba sai ya zo. Alhaji Kabir na nan kullum har sai da ya rage gobe za a fara azumi, sannan muka yi bankwana da shi ya tafi masallaci ya zama radi, an haɗa mashi sauti, za mu iya ci gaba da karatu. Wannan aikin ba abin da za mu ce ma Alhaji Kabir ɓoyi, sai mu yi mai fatan Allah da rahama shi da jin ƙanshi ya mashi sakamako da gidan aljanna. Zuri'a shi da ya bari, Allah subhanahu wa ta'ala ya zuri'a shi da yake tare da ita, Allah shi sanya masu albarka. Alhaji Ɓoyi buƙata mahaifinsu, muna yi mashi fata, shine wanda yake ya kafa foundation din wannan al'amarin, tunda shine mu ya ba mu wannan masallacin. Muna yi mashi fata Allah da rahama shi da jin ƙanshi ya mashi sakamako na alkhairi. Idan ma akwai wani wanda ya taimaka ba shi ba, mune masa fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah shi kai ma Alhaji Ɓoyi buƙata hasken wannan aikin a kabarin shi. Allah ya sanya wannan aikin ya zama ceto gare shi da zuri'ar shi, da Muhammadu Kabir da zuri'ar shi, da mahaifiyar shi da zuri'arta. Ubangiji Allah kai masa sakamako na alkhairi. Duk wanda ya ba da gudunmuwa ta magana ko ta wani abu wanda yake na dukiyar shi ne kan wannan aikin, ko yaya yake, mu ne mai fata Allah subhanahu wata'ala ya mai sakamako da gidan aljanna. Abinda muka yi na aiki na alkhairi, muna fata Allah ka karɓe shi a matsayin ibada, ka yantar da mu, ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai, ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Allah ka sanya mu cikin mutanen ƙwarai. Allah, fafutukar da muke yi, Allah kada ka bar mu ta zama ta duniya ce kawai. Allah ka ɗora mu akan abin da kake so ka yarda da shi. Wannan yaro, abin da ya sani ce yaro saboda shekaru na isa in ce mashi yaro, amma dai yaro ne da gari, abokin tahiyyar manya. Muna yi mashi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mashi dukiyar shi, ya sanya ma dukiyar shi albarka, ya bunƙasa dukiyar shi. Allah shi taimaki Muhammadu Kabir da kuma matasa. Allah ya sanya muku zukatanku su zama masu son irin wannan aiki na alkhairi. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske akan wannan masallaci. Mutanen unguwan nan sun ji daɗi ƙwarai da gaske. Yanzu wannan masallacin, kafin a gina shi, masallacin da muke wanda aka rushe yana cin mutum 60 daidai, yana cin mutum 60 daidai. Amma yanzu wannan masallacin da muke da shi yana cin mutum 110 wani abu, 110 wani abu. Kuma masallacin nan cika shi ake dam duk sallolin nan na magariba, isha'i da sauransu. Ina jin sallar da masallacin nan kila bai cika sosai, ban sani ba ko sallar azhar wanda mutane na gurin aiki, amma masallacin nan cika shi ake. In kun lura daga can waje har ma mun ƙara wani sahu biyu na abin na siminti, wanda cika masallacin nan ake har sahu biyu ɗin nan na waje cika suke yi. Saboda haka wannan ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne a cikin unguwa da ma dutsen ma baki ɗaya, kuma abun alfahari ne gare mu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ka yi ma wannan bawan Allah sakamako. Ni ma kaina ina godiya ga Allah da Allah ya yi masallacin nan promotion, ci gaba a ai ƙarƙashin jagoranci na. Ina gode ma Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ka sanya mu aljannarka da rahamarka. Allah ka sanya mu zuri'an mu albarka. Matsalolin da muke fama da su na rashin kwanciyar hankali da rashin wadata da tsada ta al'amurra, muna fata Allah ka yaye mana su. Allah ka yaye mana su. Shugabanninmu, muna fata Allah ka nuna masu inda suke ba daidai ba, Allah ka shiryar da su su yi mana daidai. Allah, abin da duk ke matsala a ƙasar nan ka san shi, Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka sassafta mana, ka zaunar da mu lafiya. Da wannan nake cewa kuma Allah shi maku sakamakon alkhairi. Allah ya sanya kada ku gaji da aiki na alkhairi, kuma Allah ya gyara maku zukatanku, ku sa ikhlasi, ku yi aiki don Allah. Na ƙara yi muku nasiha da cewa komin kyan aiki, ba ruwan Allah da aiki in ba don Allah aka yi shi ba. Komin kyan aiki in ba don Allah aka yi shi ba, to ba ruwan Allah da aiki. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku kakkaɓe zukatanku daga riya da son zuciya, ku nihi Allah da aikinku. Da'awa ko ina kamawa ake yi, kuma duk abin da ya zo na zamani wanda da shi ake yin da'awa, in ka yi shi don Allah, wallahi Allah yana ɗaukar wannan microphone ɗin da kake ɗauka, da wannan wayar da kake ɗauka, da wannan hitilar da kake ɗauka, da wannan ƙarhen da kake ɗauka, wallahi in ka ɗauke su don Allah, Allah yana ɗaukar ka a matsayin wanda ya ɗauke takobi ya tafi wurin yaƙi, in dai kai don Allah. Saboda ku tsarkake zukatanku, ku ɗauka addini kuke ma aiki, Allah kuke ma aiki, Allah kuke neman sakamakon shi, kuma Allah shi ɗora mu mu duka akan daidai, ya ba mu dacewa da abin da yake so kuma yarda da shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.